أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu dhalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kamo yinin Ramadana na 20 daidai yau na wannan shekara ta hijiriya 1445, wanda ya yi daidai da 30 ga watan uku na shekarar miladiya 2024. Muna nan dai a Suratul Anbiya'i, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala da yardansa za mu tashi a aya ta 48 ko? Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين. الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون. وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
Allah Maɗaukakin sarki mai girma da buwaya a waɗannan ayoyin yana ba wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ƙissar annabawa da manzannin da suka gabace shi, da irin yadda ya ta fafatawa da su, ya yi ta gwagwarmaya da su, kuma daga ƙarshe Allah ya ba wa annabawan da mabiyansu nasara. Su kuma da azaba ta zo musu, Allah ya daƙusar da su, ya halaka su. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi ya kwantar da hankalinsa, kamar rarrashin annabi ake yi, ya kwantar da hankalinsa duk abin da yake gamuwa na tsangwama daga waɗannan kafiran na zamanin shi, manzanni da annabawan da suka gabace shi sun gamu da haka ɗin, ba a kan shi aka fara ba, saboda haka ya kwantar da hankalinsa. Sannan kuma in Allah ya yarda shi ne da mabiyansa za su samu nasara a kan kafiran, kuma su ɗin ne Allah zai gama da su. Wannan ayoyin kaman kwantar da hankalin manzon Allah ne da ƙara masa mai ƙarfin gwiwa. Kaga kamar yadda Allah ya ɗora mana azumin nan sai ya ce, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu ko? Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, al'umman Muhammadu, Allah ce na wajabta muku yin azumi. To, kar al'umman su ɗauka su kaɗai ne aka wajabta musu wannan ibada ta shan yunwa. Sai Allah ce a'a, ai kama kutiba alal lazina min qablikum, kamar yadda aka ɗora ma waɗanda suka gabace ku, so ba ku ba ne kaɗai. So idan mutum ya ji abu yana da magabaci akan wani abu, to sai ya riƙa jin sauƙin al'amarin. Ko wani ciwo aka gani kana fama da shi, sai aka ce wane Allah Ubangiji ya baka lafiya, ai lafiya ma an yi ta fama da irin wannan laluran, wasu mutane ma su yi ta fama da irin wannan laluran, sai ka riƙa ji a ashe ba ne kaɗai ba ne, waɗansu ma suna fama da shi, to sai ka ji sauƙi. Matsalan a ce ba a taɓa ganin shi ba sai a wajenka, kai ne farau, to nan ne za ka ji akwai me, akwai wahala. To waɗannan ayoyin rarrashin annabi ne da kuma ƙarfafa masa gwiwa. Allah ce wa laqad ataina Musa wa Haruna al-furqana. Allah ce wallahi tabbas haƙiƙa mun bawa Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Haruna al-furqana, mun ba su littafi na shari'an Allah mai rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, Mai rarrabe tsakanin halal da haram, mai rarrabe tsakanin tafarkin tauhidi da tafarkin shirka, mai hukunci, mai rarrabe koma da komai. Wadiya'an, kuma haske ne. Mun ba wa Annabi Haruna da Musa haske, domin duk littafin Allah da shari'an Allah idan aka ba manzo, to haske ne ga wannan al'umman, ba sa taɓa ɓata. Da kaje sai Alƙur'ani ya haskaka maka. Wa zikran, kuma wa'azi, abin wa'azi ne lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Kullum Allah yana nuna mana shi wannan wa'azin da ake yi wa mutane, mai tsoron Allah ne ke amfana da shi. Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kayi gargaɗinka ya Muhammad, kayi wa'azinka ya Muhammad. Shi wa'azi fa mumunai ne suke amfana da shi, kafiri duk yanda ka buga ba zai amfana da shi ba. Ina fata an gane ko? Allah ce suwaye masu tsoron Allah, suwaye almuttaquna din? Allah ce allazina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, su ne waɗanda suke tsoron ubangijinsu a ɓoye, a inda ido baya ganin su. Suna tsoron Allah. In shi kaɗai ne ba wanda ya san shi, baya saɓa wa Allah saboda kaɗaici, kuma saboda yana gari ko yana wajen da ido bai san shi ba, babu wanda yake ganin shi. A ɓoye, cikin duhu, cikin gida, shi kaɗai in yana riƙe da waya, to za ka ga yana tsoron Allah a ɓoye, baya taɓa saɓa wa Allah wai don shi kaɗai ne ko yana gari a baƙo wanda bai taɓa abin. Kun san baƙo ba wuya ya saɓa wa Allah, saboda yana ganin ya baro garinsu, ya baro dangi, ya baro iyaye da ‘yan uwa, babu wanda ya san shi. To saɓa wa Allah ba komai ba ne a wajen shi, sai ya je ya kwana a hotel ya ɗau karuwa, ko kuma idan zai tafiya sai ya ɗau karuwa a hanya, ko kuma wace mace a hanya kawai su tafi da ita da makamantansu. To in shi kaɗai ne yana tsoron Allah, yanda baya iya saba Allah a cikin jama'a, a idon mutane, a inda suka san shi, to haka nan ma in ya kaɗaita ba wanda yake ganin shi sai Allah, baya saba wa Allah. Alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa hum minas sa'ati, kuma har ila yau su ɗin nan a tsorace suke, mushfiquna, a tsorace suke minas sa'ati, game da alkiyama, ranan alkiyama. Nan ma Allah ya ce alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun azim, wanda suke tsoron ubangijinsu a ɓoye suna da wata irin gafara ta musamman da lada mai girman gaske, shine aljanna. To waɗannan masu wanda ƙur'anin nan ke amfana, wanda ke wa'azantuwa da alƙur'anin nan, su ne wanda suke tsoron ubangijinsu a lokacin da suke su kaɗai, kuma suke tsoron ranar tsayuwa a gaban Allah, ranar tashin alƙiyama. Sun san ranar da za a fallasa komai ne, ranar hisabi ne, yau matublar sara'iru, ranar da ake tona asiri a bayyana abin da ke kudundune na ɓoye. To suna tsoron wannan ranan, yau mai yaqumun nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsaya a gaban ubangijinsu tsirara haihuwar uwarsu, babu takalma, babu tufa, babu komai a tare da su. Suna jin tsoron wannan ranar hisabin. Allah ya ce to wannan irin littafin da muka ba Annabi Musa da Haruna ga jama'ansa kenan. Ku kuma al'umman Muhammadu, ana magana da Ƙuraishawa da kafirai, wa hadha zikrun, kuma ga naku littafin shine Alƙur'ani. Kun ga mun bawa Annabi Musa ko da Haruna da mutanensa nasu littafin Alfurqan wa diya'an, ya zamanto musu haske, wa zikiran, gargaɗi da wa'azi ga masu tsoron Allah. To wa haza, kuma ga naku alƙur'anin al'umman Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, zikrun, shi ma abin ambato ne, abin wa'azi, abin karantawa, abin gargaɗi. Mubarakun, mai albarka ne wannan alƙur'anin. Saboda haka anzalnahu, mun saukar muku da shi, in ji Allah, ku riƙe shi hannu bibbiyu, kada ku yadda ku sake wannan alƙur'ani. Ko kuma kai afa antum lahu munkirun, ko kuma za ku yi watsi da ƙur'anin, ku Musa shi, ku yi rejecting nashi, ku kishi, kamar yadda mutanen Annabi Musa suka ƙi nasu.
Ta suka zo suka bauta wa gunki. Ko kuma za ku ƙi naku ne, ko kuma za ku yi jayayya da naku Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, ko kuma za ku take dokokin alƙur'aninku? Gashi nan mubarakun, littafi ne mai albarka. Duk wanda ya riƙe alƙur'anin nan sai ya yi albarka. Duk wanda ya aiki da alƙur'anin nan sai ya yi albarka. Duk wanda ya zamanto ƙur'ani ne tsarinsa a rayuwa sai ya yi albarka. Kamar yadda na faɗa a kwanaki, alƙur'anin nan albarkan da ake samu ga duk wanda ya liƙe masa shine albarkan da Makka da Madina suka samu. Yanzu duk wata sura da katarar a ƙur'ani, ko a ce makkiyatun ne ita, ko a ce menene madaniyatun, wai mu duba turɓaya da ƙasa da duwatsu da bishiyoyi iya inda Makka take da Madina, mu duba inda yanda suka yi albarka saboda Alƙur'anin nan a cikinsu aka saukar da shi. Yau akwai wani birni da ya fi Madina da Makka daraja a duniya, wanda musulmi ke bege ya je kullun zuwa wajen yana zuciyarsa, kullun yana yunkuri ya je. Ya je bara ya wahala a dada shi da ƙyar a ƙara mai ruwa, amma ba a wata 6 sai zuciyan shi ta hawi ilaihi, sai zuciyan shi ya koma yana son zuwa wannan wajen. Akwai biranen da suka kai su albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kima da daraja? Babu su a duniya. Me yasa? Saboda ayoyin Alƙur'anin nan da surorin nan nan suka sauka. Wa aka saukar wa Alƙur'ani? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A cikin annaba da manzanni akwai wanda ya kai shi daraja? Na shine cikamakin annaba, shine shugaban mumunai. Kai a manzanni ya ce kai ana sayyidu walad ibn adama wala fakhara. Annabi ya ce duk wani ɗan adam da ka sani ni ne shugabansa. Na faɗi wannan ne ba tare da alfahari ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa ya samu wannan albarkan da darajan? Shi aka saukar wa Alƙur'anin nan. Shi aka saukar wa Alƙur'anin nan. Waye ya saukar wa annabi da Alƙur'ani? Mala'ika Jibrilu. Akwai wanda ya kai shi daraja cikin mala'ikun Allah? Duk mala'ikun da suke sama gaba ɗaya a ƙarƙashin umarnin Jibrilu suke. In Allah ya ba da umarni wa mala'iku, ta Jibrilu zai ba da umarnin, shi kuma ya isar ma dukkan mala'iku umarnin Allah, ya ce ga abin da Allah ya ce. Akwai wanda ya kai Jibrilu daraja? Albarkan da ya samu saboda shi ne ya yi hidiman saukar da Alƙur'anin nan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na tsawon shekara 23 ƙur'anin nan yana sauka. Shi yasa ya zamanto babu wanda ya kai shi daraja, babu wanda ya kai shi daraja, saboda alaƙantar da kansa da Alƙur'ani da ya yi sai ya samu wannan albarka ɗin. A al'ummomi da Allah ya taɓa yi, wanne ne al'umma da ta fi daraja? Al'umma Annabi, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Allah ya ce ku al'umman Muhammadu ku ne fiyayyun al'umma da aka tace, aka yi screening, aka tace, aka tankaɗe, aka rairaye, aka ga ku ne the best abun nan nation wanda suka fi kowanne. Me yasa? Saboda su ne al'umman da aka ba su Alƙur'ani, waɗansu Attaura aka ba su, waɗansu Injila. Mu kuma da muka zo al'umma Annabi sai aka ba mu Alƙur'ani. Shi kuma Alƙur'ani nan dama muhaiminan alaihi, ya yi dominating sauran littattafan da Allah ya saukar. A cikin littattafan samaniyan da Allah ya saukar, wanne ne ya fi Alƙur'ani daraja? Babu, babu. Shi kanshi daraja ne mai zaman kansa, ya fi sauran dukkan littattafan. Domin Attaura dai ba za ka karanta harafi ɗaya a baka lada 10 ba, Injila ba za ka samu wannan falalan ba, amma Alƙur'ani da ka ce alif lam mim, harufa nawa? Uku, kana da lada 30. In ka ce Bismillahir rahmanir rahim, idan ka duba harufan gaba ɗayansu 200 ne, 20 ne, to lada 200 ake rubuta maka in ka karanta Bismillahir rahmanir rahim. Ba ka taɓa samun wannan a Attaura falalan, babu shi a Injila, babu shi a Zabura, babu shi a Suhufi Ibrahima, babu shi a sauran littattafan da aka saukar wa annabawan da ba a ambata mana ba. Domin Allah ce wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsusum alayka wa kallama Allahu Musa takliman. Babu wanda kai al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja. Shi yasa su ne na ƙarshe, su ne farko da za su shiga aljanna kafin sauran al'ummomi Su zo su shiga, kafin al'ummi su zo su shiga. A duk watanni 22, 12 da muke da shi, wanne ne watan da ya fi albarka? Watan Ramadana. To Allah ya ce, shahru Ramadana alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Saboda alqur'ani da aka saukar da shi ya samu wannan albarkan Qur'anin da ya sa ya fi sauran watanni. A cikin watan Ramadana ɗin kwana 30 ɗin, a wace dare ne aka saukar da Alƙur'ani? Inna anzalnahu fi lailatul qadari, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzilin. Shi yasa a kwanakin Ramadanan ma sai daren Lailatul Qadar ya fi kowanne, saboda me? A cikin shi ne particularly aka saukar da Alƙur'ani. Albarkan Ƙur'ani ne yasa ya fi kowane dare, kowane dare. Sannan mu kuma a ɗaiɗaikun mu fa a cikin al'umman Annabi da Allah ya ce su ne khairu ummatin, su ma a ɗaiɗaikunsu in ka ɗauka, hai Annabi ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Ku a ɗaiɗaikunku al'umma Annabi, wanda ya fi kowanne shine wanda ya san alƙur'anin nan kuma yake koyawa mutane shi. Saboda haka babu wanda zai yi wa ƙur'anin Allah hidima ya yi asara ba tare da ya yi albarka ba. Ka gina makarantar islamiyya a ƙauyenku na haddan ƙur'ani, ko izu 3 ne, ko irin bulo ɗin lakan nan a irin ƙauye dai, ka gina ka gani ka ce na haddan alƙur'ani ne, ka ga ba za ka yi albarka ba. Duk wani abun da ya raɓe da alƙur'anin nan, ya raɓu da alƙur'anin nan, ƙur'anin nan ya shafe shi haka, insha Allahu sai ya yi albarka. Ɗauki nauyi waɗansu yara ka ce su haddace alƙur'ani, ka yi ma masu yi wa ƙur'ani hidima, ka ga ba za ka yi albarka ba. Ƙasa irin ta Makka da Madina, duwatsun da ciyayin da bishiyoyin suka yi albarka don an saukar da ƙur'ani a ciki, a ce kai a matsayinka na musulmi ka yi wa ƙur'ani hidima, a ce ba za ka yi albarka ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce, wa hadha, wannan littafin alƙur'anin da kuke ganin shi, zikirun, abun gargaɗi ne, abun wa'azi, mubarakun, mai albarka ne, ku riƙe shi, in ji Allah. Ba za ku taɓe ba wallahi, wallahi ba za ku taɓe ba. Anzalnahu, mun saukar da shi a gare ku, naku ne ku musulmi. Afa antum lahu munkirun, ko kuma za ku ƙi ƙur'anin nan ku juya masa baya, ku yi rejecting nashi, ku rasa albarka. To wannan shine walaqad ataina Ibrahima.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون؟ قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ga wani annabin shi ma, walaƙad ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Allah ce, Annabi Ibrahim, wallahi mun ba shi shiriya min qablu, tun kafin mu aiko Annabi Musa da Haruna, ya riga su zuwa. Allah ce mun ba shi shiriya da hankali da tunani da basira, yanda bauta wa gumaka a wajen shi bai mai ba, duk da cewa bai zama annabin ba, amma yana ganin bauta wa sassaƙin gunki dai shi bai mai ba, hankalin shi bai karɓi abun ba, tunanin shi bai mai ba. Ta ya za a yi ɗan adam shi zai ɗau gatari ya je ya sare bishiya ya sassaƙe ta, ya fidda mutum mutumi Ya ɗauko shi a ka ya zo ya ajiye shi a ɗakin shi ko a tsakar gida, sannan a zo ana bauta mai wai kuma ya kare su. Alhali shi ya yi dakon shi da ya sare shi ya sassaƙe shi, ya sassaƙe shi, ya fidda mutum mutumi a jikin shi. A hankalce Allah ya ce shiryar mu ne, fitiran Annabi Ibrahim tana nan fiyo, mu muka shiryar da shi, yake ganin wannan abun bai ma yi daidai da hankali ba. Atainahu rushdahu, shiryan ita ce tunani da hankali, domin da hankalin shi da tunanin shi ya ta ƙoƙari ya lalubo Allah na gaskiya, domin bai yadda da waɗannan alloli a matsayin alloli ne na gaskiya ba. Shi yasa Allah ce wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi waliyakuna minal muqinin. Falamma ra'a menene kaukaban ko qala hadha rabbi, falamma afala qala la uhibbul afilin, falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar. Wato da hankalin shi ya ta ƙoƙari, ya ta ƙoƙari, yana ganin gumakan nan ba su dace su zamanto alloli ba. Yana ji dai a tunanin shi, a hankalin shi akwai wani superpower dai ta sama da shi. Shi yasa wata yana tunani sai ya ga tauraro, ya ce eh, wannan shine Allah na. Can da ya ga dare ya wuce, tauraron ma ya ɓace, ce kai kai kai, wannan bai dace ya zamanto Allah ba. Ya kamata ai ya zamanto permanent ne, duk lokacin da ka motsa kana neman buƙata daga gare shi da guduma daga gare shi a ce yana nan. Amma tun da ya ɓace ma ya faɗa, bi ma'ana a samu waɗansu awowi kenan da za ka neme shi ka rasa. It means kenan ko wani abu zai same ka a wannan lokacin baya nan shi ma. Ka gani? To sai abun ya riƙa jiran ka kenan, sai ran da ya ɓace kenan sai ya kullo ma. Kaga ai za a ta riƙa taɓa ka kenan. A ce bai dace. Can da ya ga rana ya ga haskenta ya fi na tauraro, ya ce haba, ga Allah nan shine akbar ma da ya fi wancan. Shi ma can da ya ga ranan ta ɓace ya ce kai ya Allah, idan baka shiryar da ni ba fa lalle lalle zan zamanto cikin mutane ɓatattu. Can sai ya ga wata, ya ce to wannan shine Allah yanzu. Tun da ranan ita ma ta faɗa, ta faɗa, ya ce ka ina wannan bai dace ya zamanto Allah. Wato idan ya faɗi kenan, in wani abu ya zo ma da daddare dai baya nan, Allah ka yi ta kira baya nan, sai gobe da safe in ya bullo, ai an gama da kai a wannan lokacin. Duk abin da zai zo ya cinye kan sai ya jira sai ranan ta faɗi. Ya ce bai yi ba, shi ma wata ma da aka zo bai yi ba. Ya ce kai mutane na, inni bari'un, ba ni ba ku da abin da kuke bautawa. To irin wannan tunanin Allah ya ce shiriya ne. In kaga Allah yana sa ma tunani irin wannan, ka kalli nan ka tuna girman Allah, ka kalli bishiya ka tuna ikon Allah a jikinta. Wannan mangoro ne, ya aka yi ‘ya'ya haka masu zaƙi, amma da za a sara maka menene sassaƙin mangoron ka ɗanɗana ba zai ciwu ba. A ɗebo ma ganyen ka tauna ba zaƙi, ga ɗanɗanon shi wannan sassaƙin ma ba daɗi, amma ta ina ruwan ya shiga cikin ‘ya'yan ya yi zaƙi a jikin abu wanda yake duk gashi nan da kaushi. In ka zo ka kalli bishiyar ayaba, ka ganta aya a hargitse, ganyen sun yi haka, nan ya yi haka, nan ya yi haka, amma ga waɗansu ‘ya'ya kamar tuwo aka tuƙa, aka mulmula tuwon, aka sa mai siga ko zuma, aka tsara shi, aka kawo wani abu aka lulluɓe shi. Idan kana cin shi gashi gashi daɗi, amma idan ka ɗauko ayaban ka kalli bishiyar da ganyen, sai ka ga ba su yi kama ba. Ka tauna ganyen ayaban ba zaƙi, to ina wannan daɗin ya bi? Kuma ‘ya'yan a maƙale suke a bishiyar, ta ina ya bi? Kuma in kana cin ayaba baka ce da Allah ɗan ƙaro mun siga, sigan bai mun ba na ayaban, zaƙin bai mun ba. In mangoron kake sha ba za ka ce ƙaro mun siga ba. Komai na Allah in za ka ci shi za ka ji daidai ɗanɗanonka, ba a ƙara sama da haka ba, bai ragu ba. Duk shan zaƙinka dai ba za ka ci ayaba ka ce a ƙaro ma siga ba, ko ka zo shan mangoro ka ce a ƙaro ma siga. Eh, sam. To ya aka yi wannan abun ya fito daga nan? Sai ka ga wannan wata ƙudura ce, iko ce ta Allah. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun Tadullu ala annahu wahidun. Duk abin da ka duba a halittan Allah, sai ka gano ayar Allah a jikin abun da take nuna maka lalle wanda ya wannan shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya. To irin wannan tunanin shine mutum ya riƙa tunanowa, irin tunanin samun lada kenan. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yana cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Ya Allah, duk waɗannan abubuwan da muke gani, komai ka gani a sammai da ƙasai ɗin nan, wallahi ya Allah baka halicce su don wasa ba. Subhanaka, ka tsarkaka, mun ga ayarka a jikin abubuwan da ka halitta. Subhanaka, ka tsarkaka, ka ɗaukaka ya Allah, ka fi ƙarfin a yi wasa da kai ko a haɗa ka da wani. Faƙina azaban nar, ya Allah ka tsare mu daga azaban wuta. Da mu yi kuskure muna ƙasƙanta ka, amma yanzu mun ga girmanka da kwarjininka a halittun da kai a duniya da muka gani. Wani research ɗin in ka yi shi ma sai ka ga ka ƙara ganin kwarjinin Allah da girman Allah subhanahu wata'ala. Ina fata an gane ko? To irin wannan tunani shine Annabi Ibrahim. Allah ya ce tuntuni Annabi Ibrahim mun ba shi shiriyan shi da tunanin shi mai kyau wanda yake kan fitira, yanda kawai ibadar gumaka bata mayi macin da tunanin shi ba da hankalin shi. Walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Allah ce muna sane da Annabi Ibrahim, muna sane da shi, shi yasa muka zaɓo shi muka bashi annabi. Bai yadda da ra'ayin bauta gumaka ba, bai yadda da ra'ayin haɗa Allah da wani, bai yadda ba. Shi yasa muka zaɓo shi muka bashi annabci. Idh qala li abihi, ga abin da ya faɗa baban shi tun wannan lokacin, wa qaumihi da mutanensa. Baban shi yana bauta gumaka ne da shi da mutanensa. Ya ce baban shi, ni kan baba, ma hadhihi tamathilu allati antum laha aqifun. Wai waɗannan gumaka mutum mutumin nan da kuke bautawa ga sunan a jibge, wanda kullum kuna jikinsu, kullum kun liƙe musu, kullum kuna jikinsu kuna roƙonsu. Wai menene su ne baba? Ina son a gaya mun wani amfani ne ake samu a jikinsu da nake ganin ku kullum a jikinsu ba kwa rabuwa da su, kun liƙe musu. Sannan ina so in san kuma me suka muku ne da kuka ga sun cancanta ku riƙa bauta musu. Ina son ku gaya mun amfanar da ku da suke yi da kuma amfanin da ku kuke samu daga gare su. Ku ɗan bani waɗansu ‘yan hujjoji da ya sa kuke leƙe musu. Kaga mai bauta gunki aka tambaya, mushriki aka tambaya. Shi kullum mutumin da bai da hujja daga Alƙur'ani ko hadisi ko wata maganan Allah da ya dogara da ita, sai dai ya ce maka haka muka ga iyaye da kakanni suke yi kawai, muka girma muka same su, shi yasa mu ma muke yi kawai. Shine amsansu. Da mutumin kirki ne, da annabin Allah ne, kana tambayan shi Allahn da yake bautawa me dalili, me hujja, nan take zai riƙa kawo maka hujjoji na halittan sammai da ƙasai da wata da taurari da rana da damina da saukar da ruwa da tsirar da tsirrai da shimfiɗa ƙasa da ɗaga sama ba tare da Garko a turaka ba, shi zai gaya maka. Amma mutumin da yake bauta wa gunki ba zai gaya maka ko ƙwayan gero ya ce maka gunkin nan shi ya mana gero, shi yasa na halitta muke bauta mai, ba zai faɗa maka ba. Hujjan kawai qalu wajadna aba'ana laha abidina, kawai mun samu iyayenmu suna bauta musu, shikenan, shine hujjan. Nan wa ya tambayi wani? Annabi Ibrahim mumini, annabin Allah, shi ya tambayi baban shi mai bauta ma me gumaka. To mu duba can suran da muka karanta, suratu Taha.
Inda Fir'auna ya ce wa Annabi Musa, wa ma rabbukuma ya Musa? Ko ba mu karanta shi a can baya ba? Wane ne Ubangijinku lokacin da Allah ya tura Annabi Musa da Haruna zuwa ga Fir'auna? Ya ce, inna rasula rabbika fa arsil ma'ana bani Isra'ila wala tu'adhibhum wassalamu ala man ittaba'al huda inna qad uhiya ilaina anna al'azaba ala man kazzaba wa tawalla. Gashi nan aka yi ta fama, sai Fir'auna ya tambaye shi, ya ce, ƙala faman rabbukuma ya Musa? Wane ne Ubangijin nan naku ya Musa da ya aiko ku? Nan wa yake tambayan wani? Mushiriki ne Fir'auna mai bauta wa gumaka yake tambayan annabin Allah mumini. To kaga amsa na wanda yake da hujja, qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalaqahu thumma hada alladhi ja'ala lakumul arda mahadan wa salaka lakum fiha subulan wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi azwajan min nabatin shatta kulu war'au an'amakum inna fi dhalika laayatin liulil nuha minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ku duba yanda ya taka masa hujjoji, hujjoji, hujjoji. Eh? Haka nan ma yanzu shi kuma muminin ne ya tambayi kafiri. Annabi Ibrahim ya tambayi baban shi Azar mai bauta wa gumaka, shugaban bauta wa gumaka, game da allolinsu. Maimakon shi mai ce sun halitta mana kaji muna ci, gumakan su suka mana kaza, a ce wajadna aba ana laha abidin. Shi yasa duk wanda bai da hujja na Alkur'ani yake bin gargajiya, yake abu da ka, in ka tambaye shi hujja zai ce haka muka tarar a nan garin iyaye da kakanni. Shi yasa Allah ya ce awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Ko da iyayensu ba su da hankali, ba sa kan shari'a, kawai sai a biye musu don an ce kaka da iyaye, iyaye da kakanni haka suka yi, kawai sai a biye musu. To kowa ya ga hujja ta kare masa, ba zai taɓa jawo maka aya ba. Sai mai bin littafi da sunnan manzon Allah zai ja aya ya ja hadisi. Amma wancan kitabun ra'asi zai ce, ya ce haka dai muka tarar da iyaye da kakanni. Ƙala sai Annabi Ibrahim ya ce musu, ya ce a mahaifinsa, amma laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin. Baba, gaskiya gaskiya lalle ka kasance kai da mutanen kan gaba ɗaya da iyayenku da kakanninku, gaskiya kun rayu akan rayuwar ɓata, kuma kuna kan tafarkin ɓata. Me ɓatan? Da ya kamata baba ka gaya mana abin da gumakan suka muku na tagomashi da kuke mora a jikinsu har kuka ga ya cancanta ku saka musu da godiya irin ta bauta. Ta an baba kai kuka sha wahala kuka sassaƙe su. Yanzu mai sassaƙan gunki ba a biyan shi? Na? Ana biyan su, suna sai da su ai in ka je kudu, su Edo, su Benin ɗin nan, Benin City, ga suna ana sai da su. To ko da kuka sassaƙa, ka sassaƙe Allahnka, amma kai kake mai hidima, ko bai taɓa ma biyan ka ba. Kai kake goge shi, ka share shi, ka shafa mai mai, ka mai kaza. In ka ga wani abu ma ya zo ka ɗauke shi. Lokacin da aka yi flood a India ɗin nan, suka yi ta ɗaukan allolin a sama. Kai ni na ga wani ma da ya zuciya ma da ruwan ambaliyan ya cinye gidansu da ‘yan uwan shi, ya ɗauko guduma yana ta faffasa allolin, yana ce ba su magance masa komai ba, su magance masa komai ba. A nan waɗansu ‘yan Buddhism ɗin nan suka yi ta faffasa gumakan, suna ta kakkarya su kawai. Akwai inda suka loda su a mota trailer guda, suka zo bakin wani teku suna ta ture su a wajen, duk suka share su. Mutanen banza da wofi, yan uwa duk sun mutu, ba ku yi komai ba, kaza kaza, suka yi ta faɗa, suka dandake su a nan. To waɗansu kuma ana gudu ana kwasan kaya a gida, ruwa ya shiga gida, wani ya sa nashi a ka, Suka yi ta dakon su aka. To kaga su suke kwatan su ma kenan. Yace gaskiya baba, lalle in dai kace iyaye da kakanni ne kuka tarar suna yi shi yasa kake, to lalle kun daɗe kuna kan ɓata. Ƙalu, sai mutanen da baban suka taso suka yi challenging ɗin Annabi Ibrahim, suka ce aji ita na bil haqqi, kana da gaskiya, kana da hujja da dalilai na cewa waɗannan allolin namu ba su da amfani, ba su da wani amfani? Am anta minan la'ibin, ko kuma irin ‘yan zolaya zolaya kake yi ne kai? Mun ga abun naka mun kasa ganewa, wai da gaske da gaske ne ko kuma zolaya zolaya kake mana ne? Ya ce musu da gaske nike, da gaske nike, babu wata zancen wasa a nan. Ƙala ya ce abinda nike so ku gane, tabbas rabbukum, Ubangijinku na gaske wanda ya cancanta ku bauta wa ku riƙe, shine rabbus samawati wal ard, Ubangijin sammai bakwai ɗin nan da abin da ke cikinsu, da Ubangijin ƙasai ɗin nan bakwai da abin da ke cikinsu. Allazi fatarahunna, wanda ya ƙaga halittan sammai da ƙasan. Allah ne ya ƙago halittansu ba da shawaran wani ba, ba da neman taimakon wani ba. Ba wai Allah ya taɓa ganin sammai da ƙasan a wani gu ya ce shi ma zai yi irinsu ba, min ghairi misalin sabiqin, ba tare da wani misali da ya taɓa wucewa ya taɓa ganin su ba. A'a, Allah ne ya ƙago su, ya halicce su, ya inganta halittan sammai da ƙasai ɗin nan ga su, wannan kan wannan, wannan kan wannan, da umarnin Allah suka tsaya, babu wani turke ko kuma abin a ginshiki da yake riƙe da su yake tallafa su, babu. Haka nan ma ƙasai ɗin ma. Saboda haka wannan ubangijin da ya wannan sammai da ƙasai da abin da ke doron ƙasa na tsirrai da itace da 'ya'yan itace da tsirrai da kuke ci, shi ya cancanta ku bauta wa ku riƙe. Saboda in an tambaye ku kuna iya cewa shi ya halitta mana sama, Allahnmu shi ya halicci ƙasa, Allahnmu shi ke saukar da ruwa daga sama, shi ke fito mana da tsirrai da 'ya'yan itace da abinci daban-daban muke ci. Ya fi ku kafa hujja da irin wannan, ya fi ku ce kawai haka muka tarar da iyayenmu da kakanni suke yi. Wannan hujjan ba za ta kare ku ba baba, ba za ta kai ku nan da nan ba, ba hujja ba ne. Wa ana ala zalikum mina shahidina, ni kuma ina mai tabbatar muku, mai ba da shaida cewa wannan Allahn shine wanda ya cancanta ku riƙe. Watallahi, na'am.
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون. قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Shikenan Annabi Ibrahim ya kafa musu hujja dai suka ƙi saurare, suka ƙi ji. Har babansu ya ce araghibun anta an alihati ya Ibrahim, la illam tantahi la arjumannaka wa hajurni maliyan. Qala sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Da suka ƙi, sai Annabi Ibrahim ya ce zai nuna musu practically, a aikace, Cewa gumakan nasu ba su da amfani ko ba za su iya amfanan kansu ba, balle su amfane su. Tunda ya faɗa musu a baki, a theory ko sun ƙi su ji, ba su da amfani, ba za su amfane ku ba, ba za su amfanar da kansu ma ba, balle ku. Sun ƙaryata, su dai suna nan. To bayan an watse sai ya faɗi wannan a zuciyan shi, kamar ka ce kana magana kai kaɗai, mutanen nan zan nuna musu kuransu. Irin maganan zuci kai kaɗai ɗin nan, bayan ka tattauna da mutane an watse, ka ce waɗannan ba su sanni ba ne, amma no problem, zan nuna musu, zan nuna musu. Wannan maganan zuci ne, irin 'yar maganan nan da kake ji mutum shi kaɗai yana yi, wani abu ya dame shi. Ko ba haka ba? Na'am. Damuwa ce kaga mutane suna shirka, kai kai su ki bari, damuwa ne. Yanzu in damuwa ta kama wani, ya kaga shi kaɗai yana irin wannan ɗan zancen yana tafiya. Jiya jiya un sayi manja, jiya jiya. Na galan ɗin shan shi ake yi manja. Ah, akar Haji Mamuda, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Daji kana magana ne, ce wallahi kuwa harkan gidan ne sai a hankali. Ya ina wuni, ina ga to irin wannan ɗan zancen Annabi Ibrahim ya damu. Shine ce, tallahi na rantse muku da Allah, la'akidanna asnamakum, wallahi sai na yi wa gumakan nan naku makaru, sai na yi wa gumakan nan naku zagon ƙasa, sai na ƙulla wa gumakan nan naku makirci. La'akidanna ba'da an tuwallu mudbirin, lokacin da za ku tafi bautawa abin da lokacin da suke sallah, bukukuwan sallansu, sun je can sun taru suna bukukuwa. Annabi Ibrahim fa nazara nazaratan fin nujum fa qala inni saqim. Yace shi ba zai je bukin ba, ba zai je idin ba, shi bai da lafiya. Sai ya dan faɗi a wajen, ya nuna wai cikin shi na ciwo, shi ba zai iya bin su ba. Suka ce to koma gida ka huta. Suka tafi bukukuwansu. Shi kuma ya yi haka ne don ya shigo inda ake bautawa gumakan. Hall ne guda, hall ne guda. Ya ce yawwa, gumakanku za su gane kurensu yau, allolin kuɗin nan. Tunda na gaya muku a baki ba sa amfani, ba za su iya kare wa kansu bala'i ba, balle su kare ku, to za ku da ku gani practically. Shine ba da an tuwallu mudbirin, bayan sun tafi bukukuwansu, Annabi Ibrahim sai ya shigo inda suke ake bauta musu. Faja'alahum juzazan, sai ya sassare su gunduwa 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 da gatari. Illa kabiran lahum, sai ƙaton da aka sa, domin bayan wannan ƙaton kuma akwai ƙanana. To sai ya rataye gatarin a kafaɗan shi ƙaton, amma duk sauran da suke nan ɗin ya sassare su, ya kakkarya su gunduwa gunduwa, ya daddatse su. Illa kabiran lahum, sai ya bar ƙaton kawai. La'allahum ilaihi yarji'un, wataƙila wautan nasu ya sa su je su tambaye shi. Shi yayi haka ne Annabi Ibrahim don su je su tambaye shi hujja, ya me ya samu waɗannan ƙananan, kai kuma ga ka ba abin da ya same ka, kuma muka ga gatari an rataye shi a kafaɗanka. Wataƙila in sun je tambayan shi suka ji shuru, to wataƙila su gane cewa lallai ashe ba sa jin su, su gane wannan kuma ashe ba sa iya amfanan kansu. Ta ya aka musu taron dangi haka? Wani ya shigo ya musu wannan ta'asan, suna alloli ba su mai taron dangi ba. Takani su koma wajen shi. Suna dawa daga biki, dama Annabi Ibrahim ya ce musu bai da lafiya, ya koma ya kwanta abin shi. Marar lafiya zai zo yi wannan aika aikan? Yawwa, to abin da yake nan. Shi yasa a ranar tashin kiyama idan aka zo neman ceto a wajen shi, aka fara daga Annabi Adam ya ce ba zai iya ba, shi ma ya ci ɗan itace. In aka gangaro wajen Annabi Ibrahim ya ce a ni ma ba zan iya ba, Allah ya mun ya yi favorin ina, na yi ƙarya sau uku a duniya a rayuwata, Allah ya yafe mun, saboda haka ku je ban da bakin magana ma. Ina fata an gane. Kai ne NEPA suka yanke ma wuta, ka roƙe su Allah da annabi da ƙyar suka haɗa ma, sai wani ce dan Allah ni ma roƙan mun su. Me za ka ce? Ni ma ai da ƙyar na sha. To shine shi ma yayi Allah ya yafe mai. Ina yake da ƙarfin gwiwan da zai je ya ce to ga suwa ne ma a yafe musu, ce a'a a je dai gaba. To daga cikin ƙararrayin da ƙarya ukun da yayi, wata rana yana tafiya da matan shi Hajara ko? Aka tambaye shi wannan fa, ya ce ‘yar uwata ce, ya ƙi cewa Matar shi ce, saboda sarkin in ya ji matanka ne ƙwace ta yake yi, ƙwace ma mata yake, sai ya ce ‘yar uwar shi ce. Shi yana nufi, yana referring zuwa Annabi Adam. Idan aka da su, ai Annabi Adam da Hawwa'u su ne uwarsu, ai ‘yar uwan shi ne ta nan wannan ɓangaren. Yawa, sai ya faɗi wannan. Na biyun shine wannan ƙaryan da ya ce bai da lafiya. Fa nazara nazaratan fi nujum fa qala inni saqim. To sai kuma sassare su da yayi, aka tambaye shi ya ce ba shi ba ne. Ina ji. Qalu fa'atu bihi ala a'yunin nas. Da suka dawo kai, qalu, sai suka ga irin barnan da aka yi wa allolinsu. Yayi gaba ɗayan suka ce, man fa'ala haza bi alihatina, wa yayi wannan aika aikar haka ga allolinmu? Kai, innahu lamina zalimin. Wanda yayi ma allolinmu irin wannan aika aika ya tabbata azzalimi, ya zalunci allolinmu, ya cuci allolinmu, bai kyauta musu ba. Eh, waɗansu suka ce, eh to wataƙila da yayi ko wannan ɗan saurayin Ibrahim ɗin nan ne kai, domin duk inda ya zauna kushe su yake, inda duk ka ji shi kushe su yake, kullum kushe su yake, duk yanda aka shi yayi wannan aika aika. Qalu sami'na fatan yazkuruhum. Eh, akwai wani ɗan matashi haka da kullum muna ji yana ambatan su da aibi, yana condemning ɗinsu, yana kushe su, duk yanda aka yana da alaka. Yuqalu lahu Ibrahim, ana kiran shi Ibrahim wannan saurayin, muna jin shi ne dai. Qalu, suka ce, to fa'atu bihi ala a'yunin nas, a kawo shi gaban mutane nan a mai tambayoyi, la'allahum yashhadun, kowa ya shaida, kowa ya shaida, ya ji da kunnen shi, ya gane wa idansa. Sai yiwu aka je aka tado Annabi Ibrahim, ya zo, ya zo kawai, ya zo kawai. Annabi Ibrahim da ya shigo ya tarar da an yi cincirindo a jikin gumaka ma malam. Rai ya ɓaci, an cuci alloli, ina fa an zalunci alloli, rai a ɓace ma malam. Da ya shigo, ƙalu, sai suka tace, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Ya kai Ibrahimu, kai kai wannan aika aikan wa allolinmu haka? Kai kai aika aika wa allolinmu haka? Kama a gaban kotu ake yanzu. Ƙalu, ƙala, sai ya ce, a a a a a, ni ina, ni ina wannan, bal fa'alahu kabiruhum, ni ina gani fa wanda aikata wannan babban ne. Yawwa, shi me yasa ba a taba shi ba? Me yasa ba a taba shi ba? Sannan kuma ga gatarin a kafaɗarsa. Duk yanda aka yi, bai son kishin da ake masa da waɗannan, yana so ya yi remaining shi kaɗai ne, bai son waɗannan abokanan tarayyan da ake haɗa shi da shi. Ina fata an gane, bai son associating partner ga waɗannan. Fa'atu bihi, ya ce bal fa'alahu kabiruhum haza. Kun gane logic ɗin inda Annabi Ibrahim ya dosa? Ya ce wannan babban ne ya yi wannan aika aikan saboda yana kishin ana haɗa shi da waɗansu allolin, yana son ya zan shi kaɗai ne. Idan har sun yadda eh gaskiya ya yi gaskiya, shi ɗin da baya son a haɗa shi da waɗannan, to shi ma haka rabbus samawati wal ardi bai son a haɗa shi da wasu. Yana so ya ɗauke su step by step ne har ya nuna musu lallai Allah ne ya fi cancanta ya yi kishin waɗanda suke haɗa shi da waɗansu. Fas'aluhum, ku tambaye su mana, ga sunan wanda aka jijjima ciwon aka sassare su, sai su yi bayani ai. Wa ya shigo ya musu wannan aika aikan? Ku tambaye su, ga sunan. Ku tambayi babban ina yake har aka shigo aka yi wannan, ina yake shine babba. Wani irin ƙato ne wannan, wani irin babba ne wannan? Ina fata an gane. Ku tambaye shi duk yanda aka yi za a samu full details, labarai cikakku game da abin da ya faru din. Amma fa in kanu yantiqun, in har suna magana, to za su muku bayani, ku je. Na'am, faraja'u.
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
Na'am, za mu tsaya a nan. Farajau ila anfusihim, he suka ji maganan da Annabi Ibrahim ya gaya musu gaskiya ne, gaskiya ne. Ya kamata su tambaye su, ga babban yana nan shi ba a taɓa shi ba, ya kamata a ji me ya faru. Farajau ila anfusihim, kai sai hankalinsu ya dawo jikinsu. Faƙalu innakum antumuz zalimun. Abu shakka sai suka ce lalle lalle ku ne azzalimai. Annabi Ibrahim bai zalunce su ba, amma su yi bayani ya aka yi aka zalunce su ɗin, duk yadda aka yi tsakaninsu dai su suka zalunci junansu su gumakan, har ya sa wannan ya sassare su ko ya buge su. Fault ɗin dai daga gare su ne, daga gare su ne. Kuma Annabi Ibrahim ya gaskiya, ga wannan yana da rai, ba sai a tambaye shi ba, sai a tambaye shi. Summa nukisu ala ru'usihim, sai suka sunkuyar da kansu don kunya, suka dawo wajen Annabi Ibrahim suka ce laqad alimta ma haula yantiqun. Ah, amma ai ka san ba sa magana, ka ce mu tambaye su, ka san ba sa magana. Kala sai Annabi Ibrahim ya ce a'a, afata abuduna min dunillahi ma la yanfa, ashe dama bautan da kuke yi kuna bautawa abin da bai amfanan ku bai amfanan kanshi dama. Ashe wanda baya magana ma kuke bautawa, ashe wanda dama za a zo a ji mai ciwo a kakkarya shi a faffasa shi bai iya kare kansa ba balle ya kare ku, dama irin allolinku kenan. Eh, ashe da yanzu ku aka zo sassarewa ko aka zo karkashewa a garin nan, ashe da ba za su iya kare ku ba kenan. Kai uffin lakum, Allah wadaranku, kai tir da ku. Kalman uffin lakum duk wata kalma ta ƙasƙanci ta Allah wadai, kai Allah wadaranku, Allah wadaranku da abin da kuke bautawa koma bayan Allah nan da baya magance muku komai. Ashe yanzu da an tasan magarin nan da yaƙi kenan, sai dai a cinye ku a yaƙi, da ba za su iya kare ku kawai. Ga su a ɗaki ɗaya da babban, amma aka ga musu wannan ta'asar aka fita ba abun da suka taɓuka. Ashe da ku ne aka zo yi ma wannan ba za ku iya amfana. Allah wadaran abin da kuke bautawa kuka bar Allah. Afala ta'qilun, ashe ba ku da hankali, ba ku hankalta, ba ku da tunani, ku bautawa abin da ba zai iya kare kanshi ba balle tana ya kare ku. Magana ta yi, kun ga ana dialogue ko ana mai da me, ana mai da zance. To ya kamata sai su ma su kawo tasu hujjar. To sai hujja ta ƙare musu a nan. In hujja ta ƙare maka dole kuma ka miƙa kai ka ce eh gaskiya ne mun musulunta. Amma me na ku bibbige shi? Hujjan jahili kenan, ina hujjan mushriki kenan mai bauta gumaka. In hujja ta ƙare ce kawai a yamutsa waje kawai a tafi. To za mu tashi a inda suka kasa kare kansu ɗin, suka ce a yamutsa wajen kawai, a yamutsa wajen saboda kada su kunyata. Shine suka ce harriquhu, ku ƙona shi, kashe shi, ku bige shi, ku taimaka wa allolinku in kuntum fa'ilina, in za ku yi haka. Ina fata an gane ko? To nan za mu tashi a gobe da yardan Allah subhanahu wata'ala. Kuma tambayoyi za mu dakatar da su, za mu yi amfani da daman da mun yi baƙo a sarkin malamai na Duguri a can jihar Bauchi. Shi ne Allah Ubangiji ya kawo mana shi ziyara. Ya zo nan tafsiri a nan garin Kaduna a masallacin Nagwa Matse ko? Alhamdulillahi ya zo ya zauna iya waɗannan kwanakin, sai ya ga lalle zai kawo mana ziyara. So ina yi wa malam barka da zuwa, da shi da tawagarsa da Imam da ‘yan uwa duk da suka rufo masa baya. Akramakallahu, sannunku da zuwa. Akramakallahu, zan baka kujeran nan. A'a, kalman da za ka faɗa, domin idan ka bar nan malam sai baɗi, wataƙila baɗin ma wani garin za a kai ka. Saboda haka za mu yi amfani da wannan minti 10 malam ya zo ya faɗa mana wani abu, nasiha da za ta amfane mu. Allah saka da alheri malam.
Karamakallahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونشكره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna cike da farin ciki ƙwarai bisa wannan halartar wannan majalisi na ɗan uwanmu, malaminmu, kuma jagoranmu, Imam Sheikh Dr. Tukur Almanar da ke nan Kaduna. Muna fata Allah ya saka wa malam da alkhairi. Alal hakika, wato malam gare ni ɗan uwa ne, kuma amini ne, kuma malami ne. Kuma alhamdulillahi, duk wanda ya san malam, baya ga karatu da muka tarar ana yi yanzu na tafsirin Alkur'ani mai girma da kuma sauran halakat na karatuttuka da ake yi, to daga cikin abubuwan da za ka ƙara kusantarsa shine kyakkyawar mu'amala. Wannan da yawa mutane suna ba da shaida a kai, da haka wannan kyakkyawar shaida ce, Allah ka fi mu yabawa. Sannan kuma damar da muka samu, Allah ya mana baiwa da irin waɗannan maluma zakakurai, to ya zama wajibi mu tsaya mu amfana daga gare su tun lokacin da damar take tare da mu. Duk lokacin da Allah ya wa mutane baiwa ko al'umma, to na farko shine yana ba su mai karantar da su ne wanda yake sananne, amintacce, mai daraja, mai mutunci a cikinsu, kuma mai faɗin gaskiya. To duk wanda aka ce ya haɗa waɗannan sifofi wajen da'awa, to babu shakka zai zama yana da'awa salimiya, ma'ana kubutacciyar da'awa wadda da wuya wanda zai yi suka ya samu abin da zai yi suka ba tare da wasu jama'a sun kare wanda ake suka ɗin ba. Don haka muna godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya yi mana baiwa akan wannan tafarki ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, nasiha ta a taƙaice ne gare mu. Gashi Allah ya kawo mu kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan. Don haka sai mu yi aiki da hadisin na Aisha wacce ta ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da yanayin yadda manzon Allah ke kasancewa idan aka shiga goman ƙarshe a cikin Ramadan, yadda yake ƙara jan ɗamara da kuma kwaɗaitar da ainihin wato iyalansa da mu al'ummarsa gaba ɗaya wajen yunƙuri da zage dantse wajen neman dacewa da yardar Allah, musamman kuma da daren Lailatul Qadr. Musamman Allah ya wadatu mu gaya masa matsalolinmu da damuwoyinmu, amma mu tashi sadda kowa yake jin daɗin barci, mu mu nemi kusanci tsakaninmu da mahaliccinmu, mu yi masa kirari, mu yi masa magiya, mu yi kamun kafa, ma'ana mu yi tawassuli da wasu ayyuka da za mu yi na alkhairi, cewa Allah ka san halin da muke ciki fiye da mu, matsalolin rayuwa, rashin tsaro, tsadar rayuwar kanta, da ma duk wata musiba da take faɗawa al'umma. To mu gaya wa Allah ba don bai sani ba, gaya masa ɗin ma ibada ce. Sannan mu sani a cikinmu, ko mu da muke masallacin nan kawai, balle mutanen garin Kaduna ko jihar Kaduna ko Najeriya, wallahi akwai wanda yake da alaƙa kyakkyawa tsakanin shi da mahaliccinsa. Tana yiwa in yayi addu'a, addu'arsa shi kaɗai, ba ma sai ya ɗaga hannu ya ce Allah ya mun kaza ba, ko da wani yayi addu'a shi ya ce amin, Allah ya karɓa. Don haka mu yi ƙoƙari mu gaya wa Allah waɗannan damuwoyi da matsalolinmu, Allah zai kawo mana sauƙi da izinin Allah. A matsayinmu na masu imani musulmi, mu sani jarrabawa lokaci ne. Zamanin annabawa, sadda wahayi ke sauka, an jarrabe su jarrabawa iri daban-daban. Kuma jarrabawan nan, duk wanda aka jarraba, in dai ya yi imani ya koma ga Allah, to jarrabawan takan zama masa alkhairi a ƙarshe. Allah ya gaya mana cikin Suratul Baqara: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." To duk wanda aka jarraba da ainihin wani abu, bi shay'in, in aka ce bi shay'in da wani abu, ma'ana ko da kai kadai ka taɓa jin wannan damuwar ko matsalar, to dama Allah ya kaddara sai ta same ka, kuma ka sani haka Allah ya hukunta.
Min alkhawfi, daga tsoro, musamman halin da muke ciki a yanzu. An yi lokacin da mutum da magariba ta yi in bai gane wancan mai zuwa ba sai ya canza hanya, ko da ɗan uwan shi ne. Har yanzu din kuma tsoron bai gushe mana baki ɗaya ba. Allah ka yaye mana. Wal ju'i, da kuma yunwa. Jama'a ku duba gidajen da da ake cin abinci sau uku a yini ko a rana, yau watakila da ƙyar za a ci sau ɗaya ko sau biyu. In ma sau ukun za a ci, dole dai sai an rage maleji, sai an rage mudu. Kaga wannan duk musiba ce. Wa naqsin min al amwal, da tawayar dukiya. Da zaka ji wani kenan nagari kaza, mai wadata, mawadaci, mai mulki, mai kuɗi, mai taimakon bayan Allah, amma yau ya koma shi ma sai dai a taimaka masa. Wannan jarabawa ce. Wal anfusi, da mace-mace. Da zaka iske a ƙauye ko a gari da ƙyar zaka ji a shekara wani tsoho mara lafiya ya mutu ko wata tsohuwa ta mutu, sai a daɗe ba a yi mutuwa ba. Yanzu fa majiya ƙarfin sai ka ji suna ta mutuwa, kuma an tashi mutuwan ba mutum da yake mutuwa ba, mutane da yawa suke mutuwa. Kuma ba wai sai an ɗau tsawon lokaci ba, za a iya yi yau gobe ma a yi. Kowa ya san abin da yake faruwa. Da haka wannan musiba ce, jarrabawa ce. Wathamarat, da kuma tawayar 'ya'yan itatuwa. Duk abin da da muke alfahari ko muke samu cikin sauƙi mu ci kayan marmari, ɗanɗanonsa da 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 yanzu ba ɗaya ba ne. Tsadansu da yadda aka preservated ɗin wasu abubuwa a ciki ba natural irin na da ba ne. Saboda haka duk waɗannan jarrabawa ce. Amma duk wanda Allah ya jarraba, Allah ya ce kai wa masu haƙuri bishara. Su wane ne? Su ne waɗannan da alladina idza asabatu musibatun qalu inna lillahi, su ne suke cewa mu ɗin nan ya Allah wannan jarabawa da ta same mu wallahi mu naka ne, daga gare ka muke, mu bayinka ne, wa inna kuma mu ilaihi zuwa ga Allah raji'una, masu komawa ne. Don haka jarabawar yayinta ake, da ba a yi ta ba, yanzu ana yin ta, nan gaba ma za ta zama labari sai tarihi insha Allah. Amma babu matsala kamar a jarrabi mutum ga talauci, ga jahilci, ga ƙazanta, ga ƙauyanci, ga yunwa, ga tsadar rayuwa, uwa uba ga kafirci. Sannan kuma ba zai samu sauƙin matsalolinsa ba har sai ya mutu cikin wannan jarabawa, kuma ya mutu yana kafiri. Jama'a ba ya asara ba? Amma wanda aka jarrabe shi da duk wata matsala ko kuma wata buƙata ta duniya, amma aka bar shi da imaninsa, sai ya gode wa Allah. Idan jarabawa ta wuce, kaga shikenan shi ya tsira. Da haka ina kiran mu don Allah, duk yadda muka samu kawunan mu cikin tsanani da musiba da jarrabawa, mu yi ƙoƙari mu yi ta roƙon Allah ya tsare mana imanin mu. Sa'annan mu sani jarrabawan nan, latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina asharaku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Za a jarrabe ku fi amwalikum, a cikin dukiyoyinku, wa anfusikum, da kuma makawunanku. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, kuma za ku ji daga waɗanda aka ba su littafi kafin ku, wa min alladhina asharaku, da ma waɗanda suke mushrikai ne ga sunan su ba musulmin ba, ba sa cikin musulmin, kuma su ba su mai da kansu yahudawan ba. Duk sai kun ji maganganu na ɓatanci da gare su. Wallahi duk wanda ya riƙe musulunci, ko kai ba malami ba ne, in dai kana zuwa masallaci sau 5 sai an canza ma suna a gurin 'yan duniya. Duk wanda yake ko ba malami ba ne, in dai yana faɗin gaskiya sai an yi masa sabon inkiya don saboda ya riƙe gaskiya. To duk irin waɗannan abubuwa in aka cutar da ku da baki ko ta dukiyarku ko wata musiba ta auka muku, wa in tasbiru, idan kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuka tsare dokokin Allah. Yin haƙuri in aka jarrabe ka, tsare dokar Allah in aka jarrabe ka, ba kowa yake yi ba sai zaɓaɓɓe, don suna daga cikin manya-manyan al'amura wanda ba wanda yake yi sai wanda Allah ya zaɓa. To mu gode wa Allah ya sa ana karantar da mu, da haka in jarrabawa ta zo mana ba ma rikicewa, ba ma haukacewa, sai mu koma ga Allah. Allah ka kawo mana sauƙi cikin gaugawa ya Allah. A ƙarshen ‘yan uwa musulmi, halin da muke ciki babu shakka in ka dubi kiraye-kirayen da maluma suke yi cewa a tallafa wa mabukata, wani wallahi dama ce kawai da Allah ya bashi da rufin asiri, amma inda za ka ji matsalar da yake ciki a gidansa sai ka tausaya mar. To ba sai ya je yana kwankwasa ƙofar ka ba, da ka gano yana da buƙata don Allah ka taimaka masa.
An yi kira kuma bayan Allah suna ta ba da gudunmawa ta ko ta ina, musamman gudunmawar abinci. To a ci gaba da yi don Allah. Sa'annan kuma mu yi ƙoƙari, babbar matsala, kun ga jarabawa da suke samun mu, wallahi Allah yana iya jarraba bayinsa dangane da abubuwa guda biyu. Ba ku yi wa Allah laifin komai ba sai ya jarrabe ku. Dan me? Dan ku bayi ne. Don a tantance waye mai imanin ƙwarai a cikin ku, waye mai jabun imani. Allah yana iya jarraba kawai akan wannan. Sannan Allah yana iya jarraba mu sakamakon tsokanar da wasu suka yi wa Allah. Tana yiwa wasu ne suka yi laifi, sanadiyar muna zaune tare da su a ƙasa guda ko a gari guda, sakamakon laifin da aka fara kama su da shi, shi yasa shi ma abun yake shafan mu. Duk wannan yana iya faruwa. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da in ta taso ba wai tana tsayawa ne kawai akan waɗanda suka jawo ta ba, wadda ma bai je bai gani ba sai a hada da shi. To saboda haka idan muka dogara ga Allah, muka koma ga Allah, duk abin da Allah baya so mu yi ƙoƙarin daina wannan abin, ko da zukatanmu suna so. Duk abin da Allah yake so, ko da muna jin nauyin aikatawa, mu roƙi Allah ya cire mana kasala, ya sauƙaƙe mana abin cikin sauƙi mu aikata, sai ka ga an samu sauƙi da izinin Allah. Kuma kamar yadda na faɗi, ‘yan uwa musulmi, ba mu san wadda Allah zai yi gaugawan karɓan addu'arsa ba a cikinmu. Don haka mu dage da addu'a. Bayan mun yi wa kawunanmu, mun yi wa iyalanmu, mun yi wa iyayenmu, mun yi wa al'ummar musulmi gaba ɗaya, ƙasar mu ita ma mu yi mata addu'a, mu sa ta a cikin addu'a. Don saboda ba mu da ƙasar da ta wuce ta ko ta fita. Sannan kuma ku dube yawan mu na 'yan Najeriya da abubuwan da suke faruwa muke gani a wasu ƙasashe. Yau Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe, wadda su in ta faru gare su mu suke zuwa gurinmu, mu kuma in ta faru gare mu ina za mu? Allah ya sauwaƙe. A ƙarshe akramakumullahu, wallahi mun zo mu saurari karatu ne ba don mu ƙara wani ta'aliki ba. Muna ƙara godiya da wannan zumunci. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya baka kariya da tsaro. Al'ummar nan da suke sauraron littafin Allah, Allah ya kowa albarka. Allah ya fi sanin bukatunmu, Allah ka biya wa kowa buƙatar shi ta alkhairi. Duk abin da muke tsoro ko neman tsari, Allah ka yi mana maganin sa albarkacin Alkur'ani. Allah ka sa muna daga cikin yantattun bayi waɗanda za su dace da ainihin Lailatul Qadari a cikin wannan kwanaki 10 na ƙarshe. Ya Allah ka sa Alkur'anin nan ya yi mana jagora har gidan aljanna. Ya Allah ka sa kalmar mu ta ƙarshe a duniya ta kasance kalma ce ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, alhamdulillahi, wallahi, wallahi, wallahi mun karu da waɗannan nasihohi masu daraja, masu albarka, masu sosa zuciya. Kai ka ce da ba a karanta su ko ba a san su ba. Amma in wanda ya iya tattaɓo abubuwan, ya zaƙulo su, ya zo ya kare su da ayoyi, ya cicciɓe su da ayoyi, wallahi, wallahi sai ka ji kamar ranar ka fara jin aya. Malam, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. A Malam Sheikh Ibrahim Muhammad Duguri shine shugaba ko sarkin malamai da aka nada a garin Duguri, wanda Sarkin Bauchi ya nada shi. Ko malam, tun ina gidan babban malami na Sheikhin mu Sheikh Ismaila Idris Zakariya, Allah masa rahama, Allah Ubangiji ya ji kanshi, wanda ya kafa ƙungiyar Izalan nan, tun a lokacin ina yaro malam yake zuwa gidan muka san juna. Allah saka malam da alkhairi. Kuma yana daga cikin masu gwagwarmaya suma a Abuja da harkan da'awa da wurare daban-daban. Malam ya zo nan karatu ne, ya yi ma 'yan uwa tafsiri, ya ga lalle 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 sai ya kamun ziyara. Ni na so in cika bos da 'yan uwa malamai mu je mu gaishe shi, ce a'a, shi zai zo. To ina ji da na je ni kaɗai, to da wannan fa'idar da Allah ya ƙaddare mu bisa hikimansa da amfana, da wataƙila ba ta ɓullo ba a can, sai dai a yi taɗin da kawai, wataƙila a yi dariya kawai. To kun ga Allah ya ƙaddara waɗannan kalmomin abin da ya faɗa, wallahi su ɗin ne, su ɗin ne, su ɗin ne. In dai har mahaliccinka zai ce ka yi haƙuri ne, ka yi haƙuri, kaza ya same ka, Allahn da ya jarrabe ce ka yi haƙuri, to gaya mun in wani abu ya same ka, ni da wannan da wannan mu me za mu ce maka? Sai mu ce maka ka fito kar ka yadda? Don girman Allah, idan har mahalicci zai ce yi haƙuri, fasbiru wa sabiru wa rabitu Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. In dai shi mahaliccinka zai faɗa ma wannan, to me kake expecting shi malami ya gaya maka? Wallahi kakka yadda, fito kawai, wallahi fito. A'a, wallahi duk abin da ya same ka a duniya, kalmar nan ta haƙuri ita ce gaya abin da za a faɗa maka. Wallahi malam, malam, mun gode, mun gode. Allah yi wa rayuwa albarka, ya ƙara mata albarka, ya ninninka ta, ya yi wa iyaye da kakanni albarka. Jagorancin da aka ɗora maka, Allah Ubangiji ya iya maka, ya wuce maka gaba. Allah Ubangiji ya saka wa su Malam Abubakar Siddiq da ƴan uwa da suka mara musu baya duka daga nan masallacin na Gwamatse, da dukkan tawagarka da ka zo da su. Wataƙila malam ka annaha mau'izatu muwaddi'in ko? Kan malam zai koma ko? Na rufe, malam zai koma. To ina jin kalmomin bankwana ne ya mana, amma na barin Kaduna. To malam, mun gode da waɗannan kalmomin, kuma in Allah da sun shiga kunnuwa, kuma Allah ba mu ikon amfani da su. Allah ya saka ma kowa da alkhairi, yanda malam ya yi ma kowa albarka, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Kuma roƙon da ya mana, Allah ya sa mu dace da waɗannan kwanakin, Allah Ubangiji ya amsa. Malam, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.